Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙubar Kishiyata na marubuciya Ummi Yusuf, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tana kwanciya wani bacci mai nauyi ya gaba da ita sakamakon jiya da daddare bata samu isasshen bacci ba. Bayan kamar awa 2 Latifa ta tayi cike da ɗaukin ganin halin da suke ciki. Ta buɗe ƙofar ta shigo. Farin ciki fal zuciyarta ganin ba sa motsi. Turiste tana kallon yadda suke fitar da numfashi a hankali, da alama baccinsu ya yi nisa. Cike da takaici take saya kansu tana tunanin abin yi. Wata zuciyar tana ba ta shawarar ta shaƙe su kawai su mutu ta huta. Amma wata zuciyar ta hana ta. Basket ɗin kayan ta jawo ta sa musu pampers da kaya. Komai bata shafa musu ba, ta fito tana ƙwala Amira kira. A nan falo suka yi kilashin da Amira da farka ta kenan kuma ta fito neman yaranta. Mika mata su ta ce, "Wuce ki je ki ba su nono, yunwa suke ji." Amira tana karɓar su ta ji jikin sanyi kalau kamar kankara. A razana ta ɗauko tana kallon Latifa, wanda har sai da ita ma Latifar ta firgita jin tambayar da Amira ta yi mata. "Me ya faru da sunan jikin sanyi kalau haka?" Amira ta tambaya tana kallon su. Wani yawu Latifa ta haɗiye na mamaki haɗe da tsoron me yake shirin faruwa a gidanta. Cikin inda inda ta ce, "Ke, ni kike tambaya? Ni kike wannan tambayar rainin wayan?" Murmushi Amira ta ce, "Ki sani ni Amira ba zan taɓa zuba miki ido ki cutar min da yara ba. Amma in kina ganin za ki iya to bismillah, kuma ina tabbatar miki in har wani abu ya sami yaran nan." Tana gama faɗa haka ta juya ta ɓangaren ta da yaranta, ko ɗar babu a cikin zuciyarta. Bata san dalilin da yasa ta rage tsoron Latifa ba. Dan cikin tsoron take mata, to kashi 70 a cikin 100 za a ce ya ragu. Latifa kam daskarewa ta a wajen, ko yatsanta ta kasa motsawa. Dan bata gama yarda wai Amira ce ta gaya mata irin waɗannan maganganun ba. Latifa da ƙyar ta dawo hayyacinta tana tambayar kanta me ke faruwa ne. Juyawa ta cikin sauri ta koma ɓangaren ta tare da dannawa Aina'u kira. Bata ɗaya tana ringin bata ɗaga tana cewa, "Na san kin kira ne don bani kyakkyawan labari. Ya sun sheka?" Latifa a hasale ta ce, "Ke yi min shiru. Wani kyakkyawan labari zan baki, yara da shegen taurin rai? Ba abin da ya same su, lafiyar su kalau. Ni ba wannan ba. Yarinyar nan wayo har ni ita take kalle tsakiyar ido na ta gaya min magana." "Wace yarinya kuma?" Aina'u ta tambaya. A zuciyar Latifa ta bata amsa da, "Wace yarinya ko banda wannan iskar gidan nan? Akan wayannan berayen nata ta dubi cikin ido na ta ce wai in wani abu ya same su in kuka da kaina. Wai Amira ce ta miki haka?" Aina'u ta ce cike da mamaki. Ƙofa kawai Latifa ta ba tare ta ce komai ba. Aina'u ta ce, "Lalle akwai matsala. Dole mu koma wajen boka. But kafin mu koma ya kamata ki koya wa shegiya hankali kafin da mu je. Dan yanzu haka ina hanyar zuwa Kano ni da Alhaji Nura. Amma kwana 2 kawai zan yi. Ki nuna mata ko ba boka kin fi ƙarfinta." Cike da ƙwarin gwiwa Latifa ta ce, "Ƙwarai kuwa, wallahi ubanta zan ci a gidan nan. Dole ta san ni Latifa na fi ƙarfin uwarta bare ita shashashar banza." Shawara sosai Aina'u ta ba Latifa wanda ya sa mata nutsuwa da ƙarfin gwiwa akan gallaza Amira. Sannan suka raba akan sai ta zo jibin. Amira tana shiga ɓangaren ta ta haɗa ruwa mai zafi sosai ta yi musu wanka da shi tare da shafa musu baby oil a jikinsu. Sannan ta saka musu kayan sanyin su. Ta haɗa musu madara ta ba suka sha suka koma bacci. Saka su ta a gaba tana kallon yadda suke haɗa gumi. Sai a lokacin hankalinta ya kwanta, ta zauna tana zargin kanta me dalilinta na ba su yaranta bayan ta san ba ƙaunarta suke ba bare abin da ta haifa. A inda take jin yaranta a cikin ranta, za ta iya yin komai kuma da kowa wanda ya niyyar cutar mata da su. Har dare ba su haɗu da Latifa ba, kowacce tana ɓangarenta. Alamin yau ma ya shigo da yadda duk suka ishe ta, daga shi har yaran. Bata wani samu isasshen bacci ba sai kusan asuba. Ko da ta yi sallah asuba komawa baccinta ta tare da tura Fadil da Fadila wajen Rabi don ta yi musu wanka. Tana tsakiyar baccinta kamar daga sama ta ji saukar ruwan sanyi a jikinta wanda ya sanadin farkawarta a gigice. Latifa ta gani tsaye a kanta riƙe da kugu tana girgiza cike da masifa. Tashi Amira ce tana gyara zaman rigar baccinta. Latifa ta fara zuba mata ruwan bala'i. Samun guri da kwanciyar hankali iye har baccin safe yake samu yanzu dan kin ga kwana 2 ina ɗaga miki kafa. Kina jin kanki kamar wata ko?
To bari in gaya miki, daga yau wannan hutun da na baki ya ƙare, daga yau zaki dawo bakin aiki kamar yadda kike da. Ki wuce yanzu ki haɗa min breakfast, kuma minti 5 na baki. Idan minti 5 ta cika baki kawo min ba, to ki kuka da kanki. Tunda ta fara magana Amira take kallon ta tana mamaki. Ganin ta gama masifar ta yasa ita ma ta shanye nata mamakin ta fara maida mata da martani. Na farko ke wace ce? Mama ya baki izinin shigo min har cikin ɗaki saboda rashin tarbiyya. Magana ina ɗaukan kaina ni wata ce, kin yi kuskure a nan. Ni ba wata bace, amma ina da matsayin da wasu suna nema da miliyoyin kuɗi amma ba su samu ba. Ni uwa ce na yi miki, ni uwa ce ne miki gyara. Latifa al'ajabi ya gama daskarar da ita. Ta rasa bakin magana sai ido ta zuba mata, amma kalamanta na ƙarshe su suka harzuka ta ta ɗaga hannu da niyyar marinta. Amma Amira ta tarab ta riƙe hannun. Tana murmushi tare da girgiza mata kai. Ta ce kar ki taɓa yin wannan kuskuren. Saboda in har baki riƙe girman ki ba, ni kuwa zan sa kafa in taka shi. Tana gama faɗa haka ta jifa da hannun abinka da mai ƙiba ta yi tagal-tagal ta faɗa kan stool ɗin gaban miran Amira har tana fige goshinta. Amira ko kallonta bata ƙara yi ba ta faɗa ban ɗaki tare da banko mata ƙofar da ƙarfi. Latifa da jiki to duk jiki yayi tsami. Ba ma kamar goshinta yadda take ji ya bugu sosai. Haka ta ja jiki ta fice daga ɗakin. Alamin mamaki fal a ran shi, wai Amira ce ta yi wa Latifa haka. Ta yaya hakan ta faru? Amma can ƙasan zuciyar shi kuma daɗi ne fal. Basarwa yana wani ya mutsa fuska ya ce wace ce haka? Sabuwar aiki kika samu ne? Farin ciki ne ya lulluɓe ta ganin har yanzu asiri bai bar jikin shi ba. Ka kira ta yanzu ka kora ta gidansu, dan na gaji da ganin ta cikin gidan nan, ta faɗa cikin bashi umarni. Miƙewa ya nufi hanyar ɓangaren shi, ya ce tunda a ƙarƙashin shi take, ke ya kamata ki kore ta ba ni ba. Dama me kika ɗebo? Dama ke kike ɗebo min 'yan aiki da kanki. Takaici duk ya cika ta ta rasa ya za ta yi. Can wata zuciyar ta ce to ki kira ƙannenki su dawo mana. Kin san su za su iya miki maganinta. Nan take ta kira Shamsiya, tana ɗauka ta fara sauke mata bala'i da take dannewa a ranta. Ban san wani irin hankali gare ku ba. In ban da shashanci daga yi wa ƙawarku aure sai ku je ku tare mata a gida, haka ake yi? To ina gaya muku duk abin da kuke ku bari ku dawo gobe ina neman ku. Ku zo ku yi min maganin ƙaramar iskar gidan nan. Antuwa kike nufi? Ko kuma me ya faru? Nan ta ba su labarin abin da ya faru tsakaninta da Amira. Fa'iza sai wuci take har ji take kamar ta taso. Fa'iza sai wuci take har ji take kamar ta faso cikin wayar ta fito. Hakuri suka bata ta ce gobe da sassafe za su shigo su gyara mata zama. Alamin da ya sako ƙasa ya ga Latifa ta tashi ta bar falon. Bai tsaya bata lokaci bai faɗa ɓangaren Amira ya same ta tana wa babies ɗinta wasa. Hankali kwance. Ƙarasowa ya zauna tare da sa hannu ya ɗauki Fadila ya fara mata wasa. Ya ce maman twins kin ganki kuwa? Kullum fa ƙara kyau kike yi, me sirrin ne? Ajiye Fadil ta jiyo gare shi tana fuskantar shi. Ta ce kai ne sirrin yayana. Kalle mata ido yayi ya ce kin tabbata? Dariya dai tana gyaɗa mishi kai. Zama ya sun sa yaransa a tsakiya suna ta hira. A nan ya ci abincin shi na dare. Shi bai koma ɓangaren shi ba sai bayan sallah asuba. Wanka ya shirya ya fita ofis. Amira zama ta cikin ɗaki ita kaɗai. Ta ga zaman ya ishe ta. Yau suka fito ita da yaranta falo don shan iska. Canza channel ta daga MBC Bollywood zuwa Saudi 2. Tana sauraron karatun Kur'ani. Bata daɗe da zama ba Latifa ta fito tana yamutsa fuska. Dam zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske ganin Amira ta baje tana kallo. Tana son tanka mata amma wata zuciyar ta hana ta. Kar ta gama zubar da ajin ta bari su Fa'iza su zo. Kan dining ta wuce ta fara breakfast. Tana yi tana sata kallon Amira take harkokinta. Ta ɗauke kai kamar bata san da ita ba a cikin falon. Tana mamakin yadda abin ya juye lokaci ɗaya haka, kamar ba Amiran da ba ta iya mata musu ba. In ma tana mata magana kai a duƙe, amma kamar ba Amira ba, ita ce take mayar mata da magana. Ƙarar shigowar Shamsiya shi ya katse mata zancen zucin da take. Suka wuce Amira suna mata kallon banza, ita ko kula su ma bata yi ba. Bayan kuskus da suka yi da antin suka nufo ta gadan-gadan, daidai lokacin kuwa Fatima ta sallama ta shigo. Shigowar Fatima bai hana su Faiza ƙarasowa gaban Amira ba, kowace tana ƙoƙarin kai mata bugu. Da gudu Fatima ta zo ta shiga tsakaninsu tana me zan gani haka? Wani irin dabbobi ne ku? Amira ko ƙala bata ce musu ba sai da ta kwashe yaranta ta kai su wani ɓangaren daban, sannan ta da ta samu Sannan ta dawo ta samu har sun fara gwabzuwa da Fatima. Latifa tana gefe tana su yi ƙasa-ƙasa da ita, sannan su ba Amira da ta gudu ita ma su lakaɗa mata duka. Amira tana zuwa bata yi wata bata finciko Fa'iza da gashin kanta da ya sha Brazil. Ihu Fa'iza ta sa tana neman kwatar kanta amma ta kasa, ga bakinta ya ƙi mutuwa sai zagi take aikawa Amira. Rike bakin zagin Amira ta da iya ƙarfinta sai ga bakin yana tsiyayar jini. Wancan kalar da ita gefe ta faɗa kan gilas center table ɗin tsakiyar falon. Kasa tashi Fa'iza ta yi illa dafa goshinta da ta da yake zubar jini tana kuka. Tana juyowa ɗaya ɓangaren sai ganin Fatima ta haye ruwan cikin Shamsiya sai bugu take kai mata ta ko'ina. Murmushi Amira ce ta juyo ɓangaren inda Latifa take zaune. Suna haɗa ido Latifa ta miƙe jiki na ɓari ta hanyar ɓangaren ta. Dama a tsorata take tana mamakin wani irin ƙarfi ne da su. Sun raunata mata ƙannai. Ina za ki je? Ki tsaya ki nuna min jarumtar taki. Ki tsaya na ce. Amira ce ke faɗan hakan lokacin da take bin bayan Latifa da gudu. Sassan tayas ne ya kwashi Latifa sai ga ta tayi zama 'yan bori a ƙasa. Dakewa ce ta jiyo ga Amira duk da a tsorace take hakan bai hana ta fara cika baki ba har da zagi. Don ubanki kar ki ga ina ƙyale ki. Ina nan a Latifa ta da kika sani ba zan taɓa canjawa ba kuma dole ki kasance a ƙarƙashin iko na in mulke ki dan abu ta kazar ubanki. Amira bata yi niyyar taɓa ta ba amma jin zagin da ta antiyo mata yasa ta jawo wayar receiver da take gefen kayan kallon su ta shiga lafta mata ta ko'ina. Latifa duk iya ƙoƙarinta na ganin ta kare kanta kasawa ta yi. Ganin bace da gaske ba za ta sha wuya, hankaɗa Amira ta yi da duka ƙarfinta ta hanyar ɓangarenta da gudu. Tsayawa Amira ce tana dariya har da faɗuwa kan kujera ganin yadda Latifa take kwasar gudu, jiki na rawa. Da ƙyar ta ɗaga Fatima daga kan Shamsiya da ta sha mazga. Zama Fatima ce tana huci ta ce wallahi anti ke kika sake musu har suke ƙoƙarin taɓa lafiyarki. Wallahi kun ci sa'a yau ina cikin mutunci. Inda ba don haka ba wallahi da sai kun ci ubanku. Ta ce mayun banza kun samu yar uwa a gaba ganin ba abin da yar uwarku ta iya sai katan kashi. Amira dai dariya take taimaka ta ce haba Fatima duk suburbuɗar da kika yi mata ki yi shiru ki ƙyale ta haka. Faiza da Shamsiya da ƙyar suka ja cikin suka fece daga gidan gaba ɗaya ba tare da kowa ya lura da su ba. Latifa tana cikin ɗaki sai kaiwa da komowa take yi. Ta rasa me yake mata daɗi a rayuwa, jikinta duk yayi ruɗu-ruɗu da shatin waya. Waya ta ɗaga ta kira Ainawu ta sa mata kuka. Hankali ta sha Ainawu take tambayar ta me ya faru. Da ƙyar ta tsagaita da kukan ta bata labarin abin da ya faru. A shara Ainawu ta fara ɗurawa tana kumfar baki. Ta ce yau ɗin nan za ta taso wallahi sai sun koya mata. Sai ta koya musu hankali sannan su koma wajen boka yi maganin ta. Washe gari da sassafe Latifa ta fita sannan ta kira Ainawu ta ce ta fito ta zo su wuce. Bata wani daɗe ba ta zo ta same ta suka tafi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.